Tausayi da Allah ya kaddare muka halarci wannan masallaci mai albarka, masallacin mu na Juma'a a wannan reshe namu na Bago, da ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai na wannan reshe, a Malam Awal Ibrahim, wanda shi ke jagorantar wannan ainihin reshe a gudanar da ayyuka. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana taimako.
Amin.
To alhamdulillah, kwamitin tafsiri muna ainihin farin ciki ƙwarai da gaske da kasancewar samun wannan babban tasha na tafsirin Alƙur'ani mai girma a bana a mataki na jiha, wadda Allah ya kaddare aka turo mana shi coordinator na jiha, Ustaz Babangida Abdullahi. Muna addu'a Allah ya lambanta masa alkhairi.
Amin.
Allah ya masa taimako, ya masa jagora cikin wannan karantar da mu da zai yi.
Amin.
Tare da alaran masa mai ja masa baki, Hafiz Ismail Muhammad Galmari, muna fata Allah musu jagora.
Amin.
Muna addu'a Allah Ubangiji wannan tafsiri da za a fara a halin yanzu, a fara lafiya cikin nasara kuma a kammala sa lafiya cikin nasara. Muna ƙara godiya ƙwarai da gaske shi deputy chairman honorable, wadda wannan kusan tafsirin zai gudana kusan cikin gwagwarmaya da ƙoƙarin wannan bawan Allah. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya yi kyakkyawan safiya, ya yi jagora, ya yi taimako cikin al'amura da jagoranci na al'umma da ake fama.
Amin.
Muna addu'a da shi shugaban malamai na yankin cigaban addinin musulunci, Malam Adamu Shango, Allah ya kara masa lafiya.
Amin.
Shugaban malamai na jiha, wanda shi ma yanzu ya ainihin tafi inda zai gabatar da nasa, muna addu'a Allah ya masa jagora.
Amin.
Wanda shi shugaban malamai ta ƙasa baki ɗaya da sauran dukkan mataimakansa, muna addu'a Allah Ubangiji ya musu jagora, ya musu taimako cikin ayyuka da jagoranci da suke fama da shi. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya mana taimako. Insha Allah yanzu ba tare da bata lokaci ba, shi alaran ma zai buɗe taro da addu'a kuma ya ci gaba da
Amma shugaban malaman naku yana nan ne?
Shugaban majalisar malamai na nan, muna fata za mu
In yana nan, a yawa ya zo ya faɗi wani abu shi ma.
To insha Allah ya ce wani abu. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya jagora. Gana shi shugaban malamai ɗin, Ustaz Awal Ibrahim Abubakar, shugaban malamai na wannan reshe na Bago. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya lambanta masa alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, muna ƙara gode wa Allah madaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana ta 2 ga watan Ramadan, kuma rana ce ta farin ciki wacce da yardan Allah za a fara gabatar da tafsiri a matakin jiha a wannan reshe na mai albarka, kuma cikin wannan masallaci na mai Juma'a wanda aka fi sani da masallacin Baba Ɗanladi Kumo. Muna addu'a wannan aiki da za a fara, Allah ya sa mu fara da kafan dama.
Amin.
Kuma wannan tafsiri, kamar yadda muka sani, zai ci gaba da gudana a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta mai albarka, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar wa'azin musulunci wanda Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da assasawa. Muna addu'a Allah ya cikan malam, Allah ya gafarta masa. Khalifan malam na farko, jagoran mu Fadilatu Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir, wanda ke jagorantar wannan ƙungiya a mataki na ƙasa da ƙasa, muna addu'a Allah ya ƙara masa taimako, Allah ya ƙara masa nasara.
Amin.
Alhamdulillah, wannan tafsiri zai gudana ne a mataki na jihar Gombe ƙarƙashin jagorancin a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, wanda shi ya jagoranto ya wakilto malam zuwa wannan reshe mai albarka, zai zo ya gabatar da wannan tafsiri. Muna addu'a Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya daura wa malam a mizani. Lallai malam da aka ba mu mu wannan reshe, ko za mu ce taimakon Allah ne da kuma irin soyayya da malam ya nuna wa wannan yanki namu. Bisa ga haka, aka rawakan lahu, kamar yadda aka zo lafiya, muna addu'a Allah ya taimake mu wannan aiki a fara shi lafiya kuma a kammala lafiya cikin farin ciki. Allah ya saka da alkhairi, kuma muna ba wa malam haƙuri da yadda zai same mu. Wannan sabuwar reshe ne a gwanan ma, kuma wannan anguwa sabuwar anguwa ce, kamar dai yadda za mu gani ga anguwan da yanzu aka fara gine-gine. To muna addu'a Allah ya sa sanadiyyar wannan tafsiri.
Ya sa anguwa ta ƙara bunƙasa ko ta ina gine-gine da zama wani shekara mai zuwa da yardan Allah wannan masallaci ya zama ba masa kafinki. Muna fata malam barka da zuwa, muna ma barka da zuwa tare da alaramma. Allah kuma ya ƙara albarka, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ɗaura mana waɗannan ayyuka a mizani. Shi honorable da ya tallafa mana wajen ganin wannan aiki ya ci nasara, muna addu'a Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ya ƙara kare mana shi a dukkan inda yake. Sauran al'umma da aka ba da haɗin kai, wanda kamar yadda malam zaka gani tsakani da Allah nan da ka gan mu ɗin nan an ba da haɗin kai, iya haɗin kai, domin ko ba komai malam ya yi sallah ranar juma'a nan ya ga yadda muke ran juma'a ba. Waɗannan bayan Allah kusan kowa ya bar uzurorinsa ne a inda yake kasuwanci da sauran harkoki saboda muhimmanta wannan waje. Muna addu'a waɗannan bayan Allah su ma Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah ya daura mana waɗannan ayyuka a mizani, Allah ya sa mu fara wannan aiki da kafar dama. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam. Honorable ɗin ma na ga ya zo ai ko? Shi ma ya kamata ya ce wani abu.
Shugaban majalisar malamai na yankin Bago, muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Mun ji jawabin godiya da maraba da farin ciki da ya gabatar akan abin da ya shafi wannan tafsiri. To ina ga kamar an buƙaci shi deputy insha Allah ya ɗan ce kalma ɗaya ko biyu. Muna fata Allah ya laubanta masa alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi jagora. Muna fata Allah ya taimake mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. To ina gaba ai ba bukatan sai an ce wani abu tunda dama aka ce za a zo a fara gudanar da tafsiri, kuma malam ya zo, kuma alaramma ya zo, ma sauraro ma sun zo. To iya abin da dama ake buƙata kenan. Filin dama na malaman ne, kuma sun zo ne su yi mana karatu. So ina ga abin da ya fi kawai sai mu saurari karatu. Lokacin da watakila bukatan mu yi tambaya mu sai dai mu yi tambaya in akwai abin da ba mu gane ba. Ina ga wannan shine kawai, babu wani dogon bayani. Da fata Ubangiji Allah ya datar da malam kan abubuwan da zai karantar da mu. Mu kuma Allah ba mu ikon sauraro kuma da aiki da abin da malam zai faɗa, kuma da mai zuwa da saurara da kuma shi malam. Allah Ubangiji ya kyautata niyoyinmu, ya zama cewa mun yi ne domin su, kuma ya sa mana a mizanin ladadakinmu. Allah Ubangiji ya taimaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Na alhamdulillah, insha Allah kai tsaye za a nemi shi alaran ɗin da ya buɗe da addu'a kuma ya horar da jama'i. Muna fata Allah ya taimaka.
Addu'a kan tunda kai jawabi ba wani addu'a da ya rage yanzu kan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau muna biyu ga watan Ramadan, 1446 Hijiriya, kuma biyu ne har yanzu ga watan uku 2025, a wannan masallaci mai albarka da ake inkiya da masallacin Baba Ɗanladi Kumo, kamar yadda na ji wani ya ƙara a yanzu. Kuma a wannan anguwa, anguwan wani ne? Bokoko? Karkashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar marigayi a Sheikh Ismail Idris, Allah ya masa gafara.
Amin.
Allah ka yi wa iyayenmu gafara, mata da maza da ƴan uwanmu da suka gabata. Allah ya nawwara kaburburansu, Allah ya sa sun huta.
Amin.
Allah ya taimaki shugaban wannan ƙungiya na ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, da sauran malaman da suke taimaka masa a dukkan matakai. Maluma da aka tura su tafsirai a wurare da dama, wanda kusan waɗanda ba su isa ba yanzu muna iya cewa 'yan kaɗan ne in akwai.
Su ma Allah ya kai su lafiya, waɗanda suka buɗe jiya da waɗanda za su buɗe yau duka Allah ya sanya albarka da ikhlasi cikin abin da za a karantar.
Amin.
Kuma muna yi wa shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe addu'a, shi ma da ya tafi Mubi Allah ya ba shi nasara.
Amin.
Kuma mu ya turo mu ne mu yi wakilci a nan a madadin shi. Ba zai yiwu an tura malamai wajen 110 sannan kuma ko ina ɗin malam ya je yi koyarwa ba zai yiwu ba.
Tabbas.
Kamar yadda a mataki na ƙasa aka tura malamai sama da 600 da ciki har da Amerika da Chadi da Niger da Senegal da Burkina Faso da Mali da Kamaru har da Sudan. To zai yiwu malam ya je Sudan kuma ya tafi Amerika duk a watan Ramadan kuma ya dawo 'yan taya, kuma sannan ya zo Gombe masallacin Juma'a na ɗaya kuma ya tafi Zuru, sannan ya tafi Lagos, daga nan ya wuce Mali, zai yi jama'a? Ba zai yi ba. To kaga dole sai an wakilta wasu, saboda Allah ya hore mana malaman kuma da yawa. To malam shi ma muna masa addu'a Allah ya datar da shi. Abu na biyu kuma muna yi wa shi Honorable Habibu Hassan, Deputy Chairman na Akko Local Government, addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, za jajircewansa da ƙoƙarinsa akan harkan addini da kuma kan harkan shugabanci. Muna roƙon Allah ya ƙara dafa mar, Allah ya sa likafa ta ja gaba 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 sosai fiye da yadda ake a yanzu.
Amin.
Sannan sauran al'ummarmu na wannan anguwa, sabuwar anguwa, muna roƙon Allah ya ƙara wannan anguwan tsaro.
Amin.
Allah ya ƙara mata zaman lafiya. Allah ya ƙara wadata da arziki. Allah ya kwararo jama'a masu alkhairi. Allah ya hana masharranta zama a wannan anguwa. Kuma ƙaranci bai tsoritar da musulmi. Kun gane ko? Ƙaranci bai tsoritar da musulmi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ne yake wa'azi. Suka zama biyu, daga shi sai matarsa ne kawai masu imani. Suka zama uku, huɗu, har suka kai mutum 30. Lokacin ma suna gidan Arqam ibn Abi Arqam. In za a yi mitin sai an kulle, ba wanda ya ga shiganka, sai a rufe sai a yi mitin. Daga baya Umar ɗan Khattabi yake a ina Muhammadu da jama'arsa suke ɓuya, aka nuna mar. Ya je ya ƙwanƙwasa ƙofa na gidan Arqam ibn Abi Arqam. Ka san lokacin da ake cikin tsoro, wanda ya ba da gidansa ake mitin ɗin shi ma yana kan danja, domin za a iya gona gidan ma. Hamza yana matashi, ya leko ya ce, ya Rasulallahi, tarkil babi min Umara wa ha huwa khalfal babi yartajifu. Umar ya ce, ya manzan Allah, Hamza ya ce, ya manzan Allah, mai ƙwanƙwasa ƙofan nan Umar ne, kuma kowa ya san Umar. Ya ce kuma gashi nan a bakin ƙofa yana ta makyarkyata. Kafin manzon Allah ya ba da amsa, tunda kowa na tsoron Umar, sai Hamza ya sake dawowa. Yana zuwa sai ya cakwame Umar. Ya ce, na rantse da girman Allah, inda alheri ka zo to ka zo ƙarshen alheri, don Annabi Muhammadu yana cikin nan. Ya ce in kuma da sharri ka zo, za mu mutu da ni da kai yanzu kafin ka isa wurinsu. Umar ya ce ba batun sharri, ya ɗaga hannu ya ce ya zo musulunta ne. Umar ya musulunta, sai ce, amma ya manzo Allah, ina da magana. Me yasa kuke buya a nan? Suka ce tsoron kafirai. Sai ce, alasna alal haqqi? Ba akan gaskiya muke ba? Duk aka hada baki aka ce bala, ma'ana muna kan gaskiya. Yace shin Allah ba zai taimake mu bane? Suka hada bala, Allah zai taimake mu. Yace me yasa muka yadda da walakanci? Ku fito mu je mu bayyana musulunci. Aka fita aka je aka bayyana musulunci, amma mutanen ba su wuce 30 ba. Wata rana aka matsa cewa a je a fara nuna ibada da musulunci a Ka'aba. Annabi yana cewa ba mu yi ƙarfi ba tukunna. Aka je aka fara sallah, kafirai suka rufe su da duka. Ba a gama sallah ba kowa ya sha duka mummuna, kowa ya tsere, wanda ya samu daman tserewa, ba wanda yake tuna wani. Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara masa yarda, Ba wanda ya iya gane shi saboda yadda aka faffasa masa fiska da kwabashu sai 'yar uwarsa. Amma yana farfadowa sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye, aka ce eh, ya ce to ya gode wa Allah.
Allahu akbar.
Umar ɗan Khattabi yana da baiwa da ka dab da kafin ya musulunta ta musulunta, ya same ta tana sallah, mari da ya mata sai da ta makance. Sai ya ce da kin yi imani da Lata da Uzza da yanzu idonki ya buɗe. Sai ta ce ai ubangiji na da ubangijinka da ubangijin Lata da Uzza duka Allah ne. Da ta zo ta ɗauki ruwan alola ta wanke hannaye, tana wanke fiska sai ido ya buɗe. Umar tun ranan ya tsori ta bai sake dukanta ba, kuma shi ma ya zo ya musulunta. Jama'a, garin Makka ya yi zafi. Abubakar ya ce ya manzan Allah zan shiga duniya, ya ce na ma izini. Bayan ya fita ya haɗu da abokinsa, ya ce kar ka bar garin nan, kana cikin aminci na. Ya tara duk kafiran Makka ya ce Abubakar abokina ne, yana gidana, kar kowa ya taɓa shi, duk da cewa ne ba musulmi ba ne, shi musulmi ne. Amma Abubakar saboda ƙarfin imani da ƙarfin aƙida irin nasa sai yana fitowa waje yana sallah. Idan ya yi ruku'u sai a turo yara su yi tsalle a bayansa, in ya yi sujjada a turo yara su hau bayansa, duk bai kula ba. Ƙarshe sai aka dawo aka ce wannan sallan tana sa yara suna mafarki. Aka matsa wanda ya sauƙi Abubakar Siddiq, sai ya kira Abubakar ya ce gaskiya daga yau na warware wannan amincin nawa tsakanina da kai. Ya tara duk kafirai ya ce ba ni ba Abubakar. Abubakar ya taho yana tafiya, a Walid ibn al-Mughira ya ɗauki ƙasa ya watsa mar. Ƙarshe gari ya sake yin zafi. Annabi ya tashi sahabbai ya ce na ga duk za a kashe ku, idhabu ila Habasha fa inna biha malikun adil. Ku tafi ƙasar Ethiopia, wanda a yanzu Eritrea ne ba Ethiopian ba, wancan sarki inda yake shine Najashi. Yace akwai sarki mai adalci. Tafiyan kilomita 2000 da wani abu ne, kusan 3000, amma suka kama da ƙafa suka tafi. Abin tausayin ran da suka shiga Eritrea, a wancan lokacin Ethiopia ne, amma yanzu da ke sun rabu wajen yana Eritrea ne. Ran da suka shiga sun yi kwana ɗaya, biyu, uku, sai labari ya zo musu cewa duk kafiran Makka sun musulunta. Suka sake juyowa tafiyan kusan kilomita 3000 suka sake dawowa gida. Sun zo bakin garin Makka za su shiga, sai suka ce wani, mun ji an ce duk kafiran Makka sun musulunta. Sai ya ce ai yanzu ne ma Makka ta ƙara zafi, kafirai suna kan kafircinsu. Suka sake juyawa suka sake koma Eritrea. Amma duk da haka kafirai ba su haƙura ba, suka bi su, suka je suka samu Najashi, suka ce ha'ula'i jama'atuna farraku jama'atana wa ja'una bidinin jadid. Wayannan sun raba kan mutane, sun zo da sabon addini, kuma ba su wuce cikin cokali ba a ƙasa. Najashi dama annabi ya yabe shi, duk da ba musulmi ba ne, amma ya ce fa inna biha malikun adil. Yana da adalci. Ana iya samun wanda ba musulmi ba yayi adalci jama'a. Shi yasa Ibn Taymiyyah ya ce ad-dawlatul kafira, idan aka samu daula kafira tana adalci, Allah yana barin daular. Amma ko daular musulunci ce in tana zalunci, Allah zai wargaza ta. To akai suka ce mu zaɓi shugaba ɗaya wanda in yaje zai magana da yawunmu, wanda ya iya magana. Idan ka je waje baka kai wanda ya iya magana ba, sai a yi ɓarna. Kun gane ko? Duk inda za ka kai waje, ka kai wanda zai dace da wurin, wanda maganin shi za ta karbu. Sai suka ce Musa Ja'afar shine duk inda aka yi magana yana da ikon abin da zai iya tashi ya amsa. Annabi Musa ba annabin Allah ba ne jama'a? Yana magana da Allah, kana so ka ce bai iya magana ba? Amma duk da haka da Allah ya tura shi wajen su Fir'auna, sai ya ce wa Allah wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana. Ya Allah, Haruna ya fi ni iya bayani, fa arsilhu ma iya rid an yusaddiquni. Ka aika shi tare da ni ya gaskata ni, don ya fi ni iya jawabi a fahimta. Amma Annabi Musa yana magana da Allah, ka isa ka ce bai iya magana ba? Amma da kansa ya ce wane ya fi ni sai karɓa Allah shi ya fi. To suka ce Ja'far, idan kafirai suka yi bayani suka yi bayani, in Ja'far ya tashi ya magana sai ya kwantar da maganarsu.
Aka yi zama na farko ba ta yi kai ba. Washe gari kafirai sun san Najashi yana son jemammun fata, suka ɗebo jemammun fata suka kawo masa a mazannin mai cin hanci. Najashi ya ce duk da haka shaidan dai da annabi ya yi a kansa tana nan, idhabu ila Habasha fa inna biha malikun adil. Sai ya ce to a sake kiran mutanen su zo su kare kansu. Najashi aka tara dukkan manya-manyan gari suna zaune akan kujeru, sun ajiye takardu a gabansu, duk abin da ake faɗa suna jace suna rubutawa. Ka ce ya ku musulmai, ku waɗanda kuka kawo magana akan waɗannan, me za ku faɗa? Suka ce suna zagin Injila, suna zagin Annabi Isa. Za ka ce to ku da aka kawo ƙara me za ku ce? Sai Ja'far ya tashi ya ce mu mun yadda da Annabi Isa, mun yadda da Annabi Muhammadu, mun yadda da duk annabawan Allah. Ya ce to me za ku ce dangane da Injila? Suka ce mun yadda littafin Allah ne, Allah ya turo zuwa ga Annabi Isa. Sai ya ce to me annabinku ya zo da shi? Ya ce ya zo da mu haɗa kai, muna zina ya hana mu, muna shan giya ya hana mu, wanda ya fi wani ƙarfi ya kashe shi ya ɗauki dukiyarsa ya hana mu, ya hana mu cin mushe. To akwai littafin da ya zo muku da shi? Ya ce ƙwarai. Ya ce karanta littafin. Sai Ja'afar ya yi ta'awizi, ya yi bismillah, ya fara karanta farkon suratu Maryam. Ba a je ko shafi guda ba, da Najashi da duk waɗanda suke kusa da shi tsabar kuka sun jika takaddun da ke gabansu Jacob da hawaye, suna cewa a tsaye da shi, karatun nan ya isa haka. Da Najashi ya gama share hawaye ya tashi ya ce to daga yanzu kun zama 'yan ƙasa ba baƙi ba. Shikenan suka ci gaba da zama a ƙasar me? A ƙasar Ethiopia. Sun yi shekaru da dama. To manzon Allah ma garin Makka ya fi ƙarfinsa. Allah ya ce masa ya yi hijira ya bar Makka, amma bai isa ya yi hijiran ba, dan an gan shi za a kashe shi. Ya ce ya tara mutane ya ce man yanamu ala firashi fa in qutila fa huwa ma'i fil janna. Waye zai hau kan shimfiɗi na ya kwanta, in an zo kashe ni a yi zaton ni ne shi, a kashe shi mu haɗu a aljanna? Sai Aliyu ya ɗaga hannu. Ka san ba mai wannan irin almusliman sai saurayi. Manzo Allah kaman bai gan shi bai sake shela na biyu, Aliyu ne ya ɗaga hannu. Ya sake na uku, Aliyu ne ya ɗaga hannu. Sai ya ce je kwanta. Kafirai sun yi cunku cunku a ƙofar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana fitowa sai Allah ya sanya musu bacci, kowa yana gwarti. Allah ya ce waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fakum la yubsirun. Manzo Allah ya zo ya wuce, amma kuma hanya ce ta Sahara daga Makka zuwa Madina kilomita 400 da ya kai 20, ya fi daga nan zuwa Kano. Kuma tafiya da kafa cikin Sahara, kuma Sahara ana saurin bata. Sai Allah ya kawo arni ya ƙi yadda da Annabi, sunansa Uraiqit, shi kuma ya ƙware a tafiya a Sahara. Ya ce ni zan nuna muku hanya, in kun fita in dawo, kuma bana tare da ku a addini. Ya nuna musu hanya suka wuce. Aka sa duk wanda ya zo da Annabi dare ko a mace raƙuma 100. Aliyun ya tsira, manzon Allah ɗin ya tsira. Duk wanda ya tashi zai yi hijira sai ya lallaba a hankali cikin dare, daga shi sai mayafi kamar zai zaga bayan gida, fit sai ya tsere. Suhaibu ya tashi zai yi hijira, sai suka tare shi a hanya. Suka ce kana daga cikin manya-manyan masu dukiya a Makka, ai dukiyan duka a Makka ka same ta. Sai ce ina damuwan ku kuɗi ne da gidaje, in na ba ku za ku bar ni in haɗu da masoyina Annabi? Suka ce ƙwarai. Ya ce na bar muku dukiyar, ni na tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka zo wajen Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu, shi kadai ne ya hijira a fili, har Annabi bai a fili ba. Ya zo Ka'aba ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Sai kafirai suka leko, duk wanda ya leko in ya ga Umar ne sai ya ci birki. In wani ya zo a guje ce tsaya anan, innahu Umar. Sai da ya tabbatar an taru, ya ce ya ku mutane, duk wanda yake son ‘ya'yansa su zama marayu, da wanda yake son matarsa ta shiga ta kaba, da wanda yake son uwarsa ta haifi wani, in nayi kwarin nan ya bi ni. Za ka ce ka ji shi, ba za a bi kan ba, sai kai ka sani ba za a bi kan ba. Ya kama hanyar yin hijira. Akwai sahabiya cikin sahabbai, ba dama ta yi hijira, amma sai ta dinga shiga gidaje tana koya wa mata musulunci. Sai kuma kafirai suka gane ta, suka kama ta, suka ɗaure ta akan raƙumi, suka tafi da ita cikin dare. Sai suka tahi da safe suka ga jikinta a jike kuma cikin nishaɗi kuma a ɗaure.
Suka ce ki gaya mana me ya faru ko mu kashe ki. Ta ce kuna cikin bacci, ni dai na ji an sa mun guga a kirjina, na sha ruwan sai na daina jin ishirwa, na daina jin yunwa, shine sauran ruwan na watsa a jikina. Sai suka ce wannan babu watun aljani ba abun nan daga Allah ne. Duk wannan ayarin sai suka musulunta dalilin mace. To abin da yasa nace kar ku ji tsoron kaɗan, duk wannan ba kaɗan ba ne, ba ana magana 'yan mutane kaɗan ba ne. Mus'ab ibn Umair ba ɗan gata ba ne shi, duk garin Makka ba wanda ya kai shi gata. Idan ya sa kaya har matan aure leƙowa suke suna ganin ado. Tsakanin takalmi da hula da riga da wando yana sa na dirhami 250, kuma dirhami 200 shine zakka, kuma yanzu zakka ya kai miliyan kusan 13. To ka ƙara kuma dirhami 50 a kai, a dirhami 50 kenan abin ya tasarwa miliyan 15. Jama'a duk garin nan kaf ban rage ko ɗaya ba, waye ne a jikinsa yake sa kayan miliyan 15?
Gaskiya babu.
To shi Mus'ab yana sawa domin mamarsa mai kuɗi ne kuma ta sake mar kuɗin. Amma da ya ce zai yi hijira ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ga da gaske yake yi, sai ta sa aka yi tirke aka ɗaure shi, ta ɗauki mai gadi tana biyansa. Sai ya ce mai gadi, ka san me nake so da kai? Duk kayan da ke jikina ka san masu tsada ne ko? Ka kunce ni sai in baka so in tafi. Mai gadi ya ce haka ne, ya kunce shi ya ɗauki kayan ya bashi ya tafi Madina. Amma da ya isa Madina sai Allah ya masa jarrabawa, sai ya zama a cikin sahabbai in kana neman talakawa na gaba-gaba to akwai Mus'ab. Kuma talauci ya ƙi sake shi, duk kayan adon nan sun kare, duk wani kaya na alfarma ya kare, sai da ya zama abin da ya rage masa kawai zani ɗaya na fata, shi ma sai ya masa ɗinkin dada, wata ran ya ɓarke a ɗinki. Duk ran da annabi ya gan shi ya zo wucewa sai annabi ya yi kuka, ya ce ku tuna daɗin da yake ji, ku tuna yanzu ya zaɓi imani, Allah ya masa jarrabawa, har ya mutu wallahi tallahi bai samu wadata ba. Dan ya mutu ma likkafani ma aka rasa. Annabi ya ce ku rufe mun kansa, in an rufe sai duk kafofinsa a waje. Sai annabi ya ce to a dawo a rufe kafan, in an rufe sai kai a waje. Sai annabi ya ce ku rufe kan da wannan tsumman nashi, kafofin kuma a sa ciyawa a rufe, da haka aka binne Mus'ab. Amma ya rage wa Mus'ab daraja?
Bai rage ba.
To amma duk waɗannan da suke fama ake shan wahala, an taɓa sa musu takunkumi, ba saya a wurinsu, ba sayar musu, ba mai musu sallama, ba ma kula su, su ma ba sai su kula wani ba, duk an yi wannan. Sai Allah ya ce wazkuru id antum qalilun mustad'afuna fil ard. Ku tuna da ku yan kaɗan ne masu rauni waɗanda aka raunana a bayan ƙasa, takhafuna an yatakaffafakum an-nas, kuna jin tsoro kar mutane sai su fure ku, kar su buge ku, ba ku da ƙarfin komai, ba ku da ƙarfin komai, za a iya muku duk abin da aka ga dama. Amma ana tafiya ana tafiya, fa'awakum, Allah ya tattaro ku, wa ayyadakum bi nasrihi, Allah ya karfafe ku da taimakonsa, wa razaqakum min at-tayyibat, sai gashi yanzu an azurta ku da manya-manyan abun hawa, da manya-manyan gidaje, da manyan 'yan kasuwa, da manyan gonakai, da matan aure, da 'ya'ya, da duk abun alfarma. Allah ya ce la'allakum tashkuruna, ko za ku gode. Duk waɗanda suke ganin su kaɗan ne, kada su damu, idan suka tsaya suka yi aiki Allah zai taimake su. Da haka Allah zai ɗaga daraja naku. Muna roƙon Allah ya ƙara wannan anguwa albarka, ya ƙara mata daraja.
Amin.
Duk abin da zai zama muku abin tsoro da tashin hankali Allah ya tsare ku.
Amin, amin.
Bayan wannan, na ta tunani idan na zo nan anguwar tun da sabon wuri ne, mu duba munasaban wace sura ya kamata mu fara. In gane? Dan tun da yanzu za a buɗe ya kamata a duba munasaba. Idan aka duba munasaba, la'alla in Allah ya kai mu baɗi, in muna da rai, in ma ni ne zan zo, in ma wani ne, duk wanda dai Allah ya kaddara ya zo, in zai bi wannan layin a kai a dawo ana iya yi, in kuma ya koma ya ɗauko daga Fatiha ma duk yayi daidai. Ina fata mun fahimta. Abin da na duba sai na ga tafsirin suratu Yusuf ya kamata a fara, saboda akwai munasabobi da yawa da suke da alaka da wannan sura ɗin da kuma zamantakewa na wuri ɗin. Don haka insha Allah ta'ala nan za mu ɗauka, in amma ma muka ɗauka muka tafi duk da ne jama'a, duk da muka ɗauka ƙur'anin ne.
Amma dai munasaba yana da gayar muhimmanci. Muna fatan Allah maɗaukacin sarki ya taimake mu. Kafin mu kai ga farawa, kullum in zan buɗe tafsiri haka nake faɗa, kuma haka zan ci gaba da faɗa. Kada wani ya ɗauka cewa an turowa ne ya iya ko ya fi wasu iyawa. Duk wanda ya wannan fahimtar ya yi kuskure, ba daidai ba ne kuma ba gaskiya ba ce. Kun gane ko? Ko kaga an je an cika a wurin malami yana tafsiri, ba shi yake nuna Allah ya karɓa, ba shi yake nuna tsabar iyawar shi ba. Kuma ko kaga mutum ba a sauraronsa sosai, ba shi yake nuna bai iya ba, ba shi yake nuna Allah bai karɓa ba. Kuma isar da saƙo Allah ne yake ba wa kowa gwargwadon abin da Allah ɗin ya ga dama ya bashi. Amma kawai shi ɗan adam yana da ɗabi'a wanda ba ka iya raba shi da wannan ɗabi'ar. Shi ne kowa da wanda ya fi so. Wannan ba za ka iya raba mutum da wannan ba. Ko wa'azi ne za ka ga mutum a wayarsa wa'azin malam wane sun fi yawa, shi ya fi so. Amma ba ya ce wancan malamin da baya ji wa'azinsa bai iya ba, ko ya faɗa? Amma kuma ka isa ka raba shi da wannan? Yanzu ko riga ne, akwai wanda na sani da motarsa da takalminsa da rigarsa komi fari, amma ya taba kushe ka in ka sa wani kala kai? Amma shi ra'ayinsa ne. A ɗabi'ar ɗan adam, yanzu da mutum zai fita ya samu raguna guda biyu suna tunkure tunkure, ɗaya fari ɗaya baki, bai san masu ragunan ba, a zuciyarsa sai ya ce Allah ya sa wancan ragon ya daka wancan. To in rago ya daka rago mai amfana da shi shi? Amma zuciyarsa ya tare amar wannan. Kuma in za a zo a ajiye wa mutum kwanuka 10 na abinci, yana buɗe nan ya ga kaji ne, ya ga ganda, ya ga waye, ya ga waye, sai aka ce taran nan za a buɗe ban da wannan, to sai kun yi kokuwa da shi, ko da kuwa me dambun zogale ne a cikin wannan. Wannan haka ɗabi'a ta ɗan adam take. A layin aure Allah ya san shi ya halice mu, ya san yadda muke, sai ya ce fankihu ma taba lakum. Ma taba li wata ilba shine ma taba laka ba. Wani in kaga yana mutuwa akan wata mata, wani kuma zai ce wallahi ko da gida da mota. Da ba yi saɓani a nan ba? Shi fa wannan ba gida ba mota yana mutuwa akan ta tana walakanta shi, wani kuma ya ce in za a bashi ita hada da gida da mota ya yafe. Jama'a ra'ayi ya bambanta kenan.
Ya bambanta.
Wani kana tare shi sai ya ce maka mace fara ko mai ya ce. Wallahi na ji wanda ya ce shi kuma har ya gama aure ba zai aure faran mace ba. Ra'ayi kenan. Wani shi mace siririya yake so kaman kara, wani kuma ya fi so ya ga mace mai jiki. Ba isa Allah ya halicci mutanen daban-daban ba? Wani kaza, wani kaza, wani kaza, wani kaza, wani kaza. Jama'a haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To don haka haka ɗabi'an ɗan adam wannan wani abu ne daban. To amma malamai masu tafsiri da duk masu da'awa sun kasu kashi uku. Na ɗaya shine malami na gwamnati. Malamin gwamnati abin da ake nufi shine wanda duk abin da gwamnati take so shi zai faɗa. Kowanne abin ya yi daidai da addini ko bai daidai da addini ba. To wannan su ne ake cewa malamin gwamnati da malamin masu kuɗi. Idan mai kuɗi ya yi abu sai ce alhaji wannan ka ai ba komai ba ne, bai wuce makaruhi ba, ƙaramin makaruhi. Amma in kai talaka kai in ya ɓaro ma fatawa sai ya kai ka bakin wuta ya ajiye. Ka gane ko? To wannan kuskure ne. Ba an ce jama'a mutum ya zo ya fito na fito da gwamnati ba. Sai ai gwamnati ta yi kaza ta yi kaza, a da'awan sunna wannan ba daidai ba ne. In kana da daman yadda zaka masa wa'azi a fake zai ji wa'azin kuma zai yi aiki da shi. Ba kowa ne zaka fantsamo masa laifinsa a cikin al'umma ya ɗauka ba. Imamu Shafi'i ya ce duk wanda ya fantsama mun laifina a cikin jama'a ba zan ɗauka ba. Saboda shugaba ne mai daraja kuma ka zo cikin waɗanda yake shugabanta ka fantsama mar, da Allah ka nemi gyara anan? Amma in kai da shi ka gaya mar komin zafi zai je ya kasa bacci ya ce wallahi gaskiya ya gaya mu. A Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Allah ya ci kansa. Lokacin Sardauna, ka san Sardauna mutumin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi iyaka. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi har kamfe yana tafiya tare da Sardauna. To sai wani gari suka musulunta. Sarkin garin sai su Sardauna suka aika musu kowa riga da wando da hula da kuɗi. Sarkin garin kawai ya dinga kyaftewa. Har magana ta fito aka kawo ƙaransa, sai aka kira sarki aka kira talakawan a tabbatar. Eh an yi haka.
Malam Bakar Gumi ya tashi zai kama masa wa'azi, sai Sardauna ya ce malam ɗan dakata, ku dai wannan sarkin ne fa mai koyar da mu duka. Yanzu idan muka masa kace-kace a gabansu yana komawa gida jifansa za su yi. Amma yanzu mun ce su girmama shi, da suka tafi ni kuma da ni da kai sai mu niƙa shi. Yanzu mu shugabanninsa in muka niƙa shi mu ya sani, in ya je can kuma yana da daraja ko ba zai sake wannan laifin ba. Amma yanzu in mu muka masa kace-kace a gabansu, to talakawa yana zuwa sai su jefe shi, to ba shugabanci jama'a ina al'umma. Na fata jama'a mun gane. To ba ana nufin ba a gaya gwamnati gaskiya bane, ana gaya gwamnati gaskiya, dole a gaya mata. Sai dai in ta toshe ƙofa bayan da za a yi, to sai a gaya mata a fili, amma ta hanyar hikima ba ta hanyar cin mutunci ba. To akwai malaman da su duk abin da gwamnati ta faɗa ko menene daidai ne. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai malaman mai mutane. Ma ake nufi da malamin mutane? Shine ba zai taɓa faɗin laifin mutane ba. In ya tara masu shan giya ba zai taɓa wa'azi akan giya ba. In ya tara mazinata ba zai taɓa wa'azin zina ba. In ya tara barayi ba zai taɓa wa'azin barayi ba. In ya tara masu bidi'a ba zai taɓa bidi'a ba. In ya tara masu shirka ba zai taɓa shirka ba. In ya tara azzalimai ba zai taɓa zalunci ba. Kowa lafiya kenan. Kuma shi ba abin da yake birge shi kamar yaji an danna kabbara. Don me? Wa'azinsa ba wanda za a bata wa rai. Jama'a, a cikin Alkur'ani akwai qul ya ayyuhal kafiruna, an daɗaɗa wa arna kenan?
Ba daɗaɗa musu.
Akwai ya ayyuhal ladina amanu, wannan kuma an kushe musulmai kenan? Akwai ayan haramcin cin riba, an yaba wa masu riba kenan? Akwai kuma a halallahu bai'a, ba a yaba wa 'yan kasuwa ba? To jama'a, wanne ne babu? Ashe kenan dole in ana wa'azi wataran in aka biyo kowa sai ya kusa kuka har mai wa'azi. Wataran kuma kaga kowa na dariya kamar an buɗe masa kofan aljanna zai shiga. To wannan shine wa'azin gaskiya. To kada mutum ya zama wa'azinsa kowa in ya ji ya ce lafiya kalau. Wallahi tallahi wannan ba wa'azi bane. In gane ko? In wanda ba musulmi ya ji wa'azi na ya ce lafiya kalau, munafiki ya ji wa'azi na ya ce lafiya kalau, azzalimi ya ce lafiya kalau, barawo ya ce lafiya kalau, to anya wannan wa'azin yayi? Kaga wa'azi bai ba kenan. Wata rana muna darasi a masallacin Juma'a na shida, bana manta wannan abu saboda abu ne na al'ajabi. Muka gama darasi, wani ya rubuto takarda cewa shekara na 15 aiki na sane, amma yau wucewa na ji ana wa'azi sai na tsaya, kuma sai na ji kaman da ni ake, wallahi na tuba har abada ba zan sake sane ba. Aka masa addu'a. Bayan na fito daga masallaci sai ya ce ni ne. Ya ce wallahi shekara na 15 ina sane, kuma daga yau na daina. Jama'a, me ya gyara shi? To inda kuma ba a taba sane ba fa, kaga ba zai gyara ba kenan. Ashe taba sanen yayi rana ya gyara. Ka fahimta ko? To dole wa'azi wata ran zaka ji laifinka sai ka yi haƙuri, wata ran kuma ka ji an abin da kake an ƙara tura ka gaba sai ka yi murna, to kai mumini kenan. Na uku shine akwai malamin Allah. Ma'ana kun gane dai Bahaushe ya ce malamin Allah shine wanda in yana wa'azi ba waiwaye yake ba, in ta kansa ne ya faɗa, in ta kanka ne ya faɗa, ba kiran sunanka zai yi ba. Wani malami cikin malamanmu yana wa'azi, wani mutum ya zo wucewa da mota sai ya tsaya, ya ji wa'azin ya dame shi, ya gagara ji, ya wuce ya sake dawa. Ana gamawa ya ce akar makalla ina da magana. Me na maka? Ka kira suna naman ka huta. Me ya faru? Ya ce wallahi daga farkon wa'azinka har zuwa ƙarshe duk laifina ne, amma kuma daga yau na ji na daina, ba zan sake bai ce to wallahi ban taɓa ganin ka ba. Mun gane wannan jama'a? Wata rana ɗaya daga cikin malamanmu, tun da ya faɗa a fili, in na faɗa a fili ba laifi ba ne, a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ce suka samu saɓani da iyalin shi. Ya zo sai ya samu shugaban malamai na ƙasa yana ta faɗa akan mutum matsala da shi da iyalinsa. Da aka gama ya ce to akar makalla, yanda nake da kai ba za a kira amun nasiha ba, ko matana ne ta zo ta gaya ma ya mun yi kaza. Ya ce to kai ma mai wa'azi kenan, inda jahilin da duka na zai yi kenan. Ya ce to ni matarka ba ta kira ne ba koyi ba, gaba aka karya, kaga daga nan lafiya kalau. Bariya an je gaisuwa da ake irin na sallah, sai wani ya tashi ya ce malami ka ban mamaki, duk da wa'azinka ya yi gyara, Ran sallah muka haura da matana mummunan haurawa kamar na sake ta. Ƙarshe saboda ta ɓata min rai a yau ɗin nan a ran sallah ba za a yi abincin sallah a gidana ba. Ka duba tun ranar farin ciki na sallah, tsabar kaca-kaca ba za a yi abincin sallah ba. To amma abun mamaki, yana zuwa idi kafin ya ajiye sallah ya sa, sai malam yana cewa kai malam, kar ka yadda ka tsaya a idin nan, ka koma ka je ka sasanta da iyalinka. Sai mutum ya ce malamin nan kai ban gane ya kira so yake kira su ya tona mu asiri da cikin jama'a. Ya ce wallahi a hanya ya yi cefa ne ya koma suka sasanta da matarsa, to kuma malam ɗin ma bai sani ba. Jama'a, da ba yi wa'azi akan iyali su gyara ba, da wata an samu barna. To jama'a, wannan shine wa'azi. Duk wanda ta biyo ta kansa za a masa wannan wa'azi din. Muna fatan Allah maɗaukacin sarki ya taimake mu. A ƙarshe kafin Allah ya karanta shine dukkanmu ina roƙon Allah ya azurta mu da yi don shi.
Amin.
Da shi da zai ja baki da ni da zan fassara gurgudun hali.
Amin.
Kuma tsarin tafsiri da za mu yi, in Allah yadda kamar da nake faɗa, ba za mu yi sauri sosai ba. Ma'ana dan mu fito da ma'anonin ayoyin Alƙur'ani masu yawa gurgudun hali. Wa iz akadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi. Allah ya ce ya ɗauki alkawari na waɗanda Allah ya ba su littafi, lalle sai sun yi wa mutane bayani yanda ma'anan ayoyin suke. Abu na biyu ko ba za mu yi sanda sosai ba ta yadda za mu tashi daga kan karatun mu koma wani abu. In Allah da za mu iya tafiya daidai da kowa gwargwadon hali, yadda mai sauraro za a tafi da shi, ƙarami ƙarami ma za a tafi da shi, na tsakiya da ɗan sama sama gwargwado, in Allah da za a tafi tare duka. Muna fatan Allah maɗaukacin sarki ya datar da mu.
Amin.
To insha Allah ta'ala na ga sai mu fara mu yi koda wasu sashin ayoyi dan mintunan saura kaɗan, ya zama dai mun taɓa tafsirin yau. Wannan duk jawaban da muka yi zama a mazannin buɗewa. In muka taɓa, in Allah ya kai mu gobe kuma sai mu shiga karatu ga dangadan. Na'am, bismillah wala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Wannan sura an kira ta da suratu Yusuf. Yusuf annabi ne cikin annabawan Allah, kuma a'atahu Allahu min aljamali ma a'ata. Allah ya bashi kyau matuka na gaske. Ita wannan sura ta suratu Yusuf sura ce makiyya. A wannan ma yasa malamai suke faɗin kissan Rafi' ibn Malik da Ibn Afra, wanda waɗanda suke dukkansu kafirai ne, amma suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama a garin Makka, duk da hadisin yana da rauni a wajen wasu malamai.
Yana kwance a ƙarƙashin bishiya, suka tambaye shi, sun zo ne su yi bincike akan mutumin nan da yake riya cewa annabi ne shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to ku sauko akan raƙuman ku. Suka sauko, ya ce aini ne wannan annabi. To sai ɗaya daga cikinsu ya ce ni kafin ku gama tattauna da shi bare in je in yi ɗawafi, don dama ana yin ɗawafi tun a jahiliya. Abokin nasa suka ci gaba da tattauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce bari in tambaye ka, man khalaqa as-samawati wal arda wal jibal, wa ya halicci sammai da ƙasai da duwatsu? Sai ya ce khalaqahunna Allah, Allah ne ya halicce su. Sai ya ce to kai wa ya halicce ka? Sai ya ce shi ma Allah ne. Sai ya ce to al-khaliqu ahaqqu bil ibada aw al makhluq, wanda yayi halitta shi ya dace a bautawa ko wanda aka halitta? Sai ya ce a'a, wanda yayi halitta. Sai ya ce to gumakan da kuke bautawa waye su? Sai suka ce su suka kera su. Sai ce to ya za ku kera, ya za ku dinga ku kera abu kuma ku bauta mar? To ba a ja dai hanya an yi tsawo ba, shi wannan ya karɓi kalmar shahada. Shi wannan abokinsa da ya dawo sai ya ce ina ganin fiskarka sai na ga ka canza, fiskarka ta canza da yalƙi fiye da yanda na zauna da kai daga yarinta zuwa yanzu. Sai ya ce daga zuwan ka ɗawafi zuwa yanzu ai Muhammadu ya ganar da ni menene addini, na karɓa, kai ma ka karɓi musulunci. Shi ma sai ya karɓi musulunci. To ita Suratu Yusuf ma'ana tana daga cikin surori waɗanda suka yi manya-manyan karantarwa, karantarwa manya-manya, wanda cikin karantarwar da ta mana malamai suna cewa duk wanda yake cikin baƙin ciki da damuwa da kunci ya juri karanta Yusuf, Suratu Yusuf, zai samu waraka. Amma riwayan da ake cewa la tu'allimu nisa'akum surata Yusuf, wannan fa munkar, cewa kada a koya wa mata suratu Yusuf, wannan bai inganta ba. A wannan sura ta koya mana wasu abubuwa da dama wanda insha Allah ta'ala a cikin suran zamu ji ɗaya bayan ɗaya abubuwa da ta yi bayani filla-filla. Na farko ta nuna mana yadda zamantakewan ‘yan uwantaka yake, ta nuna mana yadda hasada ta shiga musamman tsakanin Annabi Yusuf da ‘yan uwansa. Laqad kana fi Yusuf wa ikhwatihi ayatul lisa'ili. Ita wannan sura Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana karatu yana karatu, sai sahabbai suka ce ya Rasulallah, talaita alaina alqur'ana, ka karanta mana alqur'ani, ina ma da ka ba mu wasu kissoshi. Sai Allah ya saukar har zuwa nahnu naqussu alayka ahsanal qasas. Daga baya suka ce ya Rasulallah, ai mun ji kissosi, ina ma da ka ba mu wasan wasu bayanai. Shine Allah ya saukar da Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabiha. A sannan ita wannan sura ta yi magana musamman akan abin da ya shafi mai kaidi irin na mata, wanda ya faru tsakanin Zulaika kamar yadda malaman tafsiri suke faɗa, da kuma shi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Sannan wannan sura ta nuna mana duk wanda kaga ya ci gaba ya ɗaukaka ya zama wani abu a duniya, to karka tona baya, ya sha wahala baka, in ji Bahaushe. Duk wanda ba sara ba hasada ba yarfel, to ba inda zai ji. Amma duk wanda ake masa wannan, in yayi haƙuri jarrabawar alherin na gaba, in ya ƙi haƙuri kuma sai ya faɗi. Kun ga Annabi Yusuf, ai babansa yana son sa iyaka, amma da aka ɗauke shi daga wajen babansa da yake son sa, ba inda aka kai shi sai cikin tsohuwar rijiya a jeji. Jama'a, da ɗakin mahaifinka da yake son ka da tsohuwar rijiya daidai ne?
Ba daidai ba.
To da aka fito da shi daga tsohuwar rijiya, ba inda aka ajiye shi sai ɗakin matar shugaban ƙasa. Da tsohuwar rijiya da ɗakin matar shugaban ƙasa daidai ne?
Ba ɗaya ba ne.
Jarrabawa kenan. Daga ɗakin matar shugaban ƙasa ba inda aka ajiye shi sai gidan yari. Da ɗakin matar shugaban ƙasa da gidan yari daidai ne?
Ba daidai ba ne.
To daga gidan yari ba inda aka tsaye da shi sai ofishin minista. Da gidan yari da ofishin minista daidai ne? To jarrabawa kenan. Amma ba a yi ƙarshe mai kyau ba. To duk wanda kaga baya samun challenging, a'a bai cika ba. Ashaddun nasi bala'an al-anbiya thumma al-amsal fal amsal.
Wanda ya fi samun yawan jarrabawa to annabawa ne. Sai kai gwargwadon rikonka da addini, gwargwadon jarrabawa da za ka samu. To Annabi Yusuf ya samu jarrabawa, amma ya ci jarrabawar. Sannan Annabi Yusuf an yi ƙarya da sharri a kansa da riga, kuma an samu waraka a kansa da riga. Domin ran da ‘yan uwansa suka tafi da shi daji, Allah ya ce wa ja'u ala qamisihi bidamin kadhibin. Sai suka zo da rigarsa da wani jini na ƙarya. Daga nan babansa ya shiga tashin alkali har idonsa ya zama bai gani. Ran da kuma za a samu waraka ya ce idhabu bi qamisi hadha fa alquhu ala wajhi abi ya'ti basira wa atuni bi ahlikum ajma'in. Ku tafi dai da wannan rigar nawa, ku je ku jefa akan babana, idonsa zai dawo garau, ku ba ku zo gaba ɗaya yau kuna ƙarƙashi na. Jama'a, babansa ya shiga matsala da mai ganin rigar ɗansa, yanzu kuma ya shiga waraka da ganin rigar ɗansa. Kuma ya nuna mana duk wanda mutanen da suka haɗu suna yin mutum makirci, ƙarshe za su dawo ƙarƙashin shi. ‘Yan uwan Annabi Yusuf sun masa duk makirci, duk makirci sun yi, amma wata ran sai ga su a hannunsa.
Tabbas.
Qalu a innaka la anta Yusuf?
Qala ana Yusuf.
Yanzu kai ne Yusuf ɗin da muka yi duk muguntan nan? Qala ana Yusufu, ni ne Yusuf ɗin. Wa hadha aki, wannan ɗan uwana da kuka ce yayi sata bai sata mata, dan uwana ne, shine wannan. Amma matsalan da hasadar ku ne yasa kuka shiga wannan, mu qad manna Allahu alaina, Allah ya mana ni'ima gashi. Suka shiga tashin hankali, ya ce a ai ku ƴan uwana ne, ni ba ni da riko, da haka dukkan ku kowa na gafarta masa, na yafe mishi, lafiya kalau.
Yaghfirullahu lakum.
Sannan suran nan ta nuna mana ashe mata suna da mugun makirci. Ya nuna duk duniya ba wanda yake mata makirci. Mace ta yi wa Imamu Shafi'i makirci, ta sato kaya, da ta ga za a kama ta, sai dan Allah bawan Allah riƙe mun kayan nan. Imamu Shafi'i ya ga tsohuwa ya girma ta, ya ɗauki kaya yana tafiya, ya ɗauka tana baya, ashe ta yi wani lungu. Sai ga masu kaya sun guzo a guje, ga babban malamin garin kuma ga kaya a hannunsa. Akar makallaya ya ce wallahi yanzu na karɓa wata tsohuwa. Wani ya ce lalle mace ne ga ta saci kaya. Ka gaya mu makircin mace ya sa ta zo bakin rijiya ta ce wani bari in nuna maka makircinmu. Sai ta ɗebo ruwa a guga, ai sai ta danna ihu. Da aka zo a guje sai tana nuna shi za a dake shi, ta ɗaga hannu. Kafin su zo ta ci ko ruwa a guga ta zuba a jikinta. Sai ta ce yanzu na fada a rijiya ya tsamo da. Sai aka ce Allah sarki bawan Allah, Allah ya ma albarka. Da kowa ya watse sai ta ce ya kake tunanin inda na ce kamun wani abu? Mace ne saboda makirci, wani ya rubuta a bakin shagonsa cewa kaidur rijali galaba kaidin nisa, galaba kaidun nisa. Ya rubuta ai kaidin maza ya rinjayi na mata. Ya ce tamin ɗinsa. Kyakkyawar budurwa ta zo tana ta masa fara'a, ta ce ka san me yake damuna? Duk wanda ya zo aure na, babana alkali ne, babban mutum a garin nan, sai ya ce ni makahuwa ce kuturwa, ba zai ba da ni ba, na rasa mai na masa. Ce yanda kike nan ni ko ina son ki, ce in kana so na ko zan aure ka. Shikenan ya je wajen wannan alkali ya ce yarka, ya ce kuturwa ce fa makahuwa. Ya ce ba damuwa ina so. Aka ɗaura aure aka yi komai. Ana kawo masa mata sai ya ga gurguwa a kuturwa makahuwa, ba ita waccan da take zuwa shagon nashi ba. Ya fito shago yana zaune, kafin ya tare ya je ɗaki sai ya ga wannan budurwar ta zo tana dariya. Ta ce ango, ya ce kin cika saka zanki, ya aka yi haka? Na je na ga mata na fita. Ta ce kana son zama da ita? Ya ce babu. Sai ta faɗa masa wata ƙabila da wannan shi alƙalin ya tsani suka tsani wannan ƙabilar. Ya ce to yanzu a zo za a yi taron biki, ka je ka yiwo hayan 'yan wa'yancan ƙabilar.
Ya je su da shi wannan alƙalin ya ga su ne, ya ce to wallahi tun da wannan ɗan wannan ƙabilan ne, aure ba zai taɓa haɗa su da wannan mutum ba, sai ka sake mun ya. Sai ya sake. Sai ta sake dawowa, sai ta ce har yanzu kaidin maza ya rinjaye na mata. Sai ya kira fenti aka goge, sai ya rubuta kaidun nisa'i galaba kaidun rijali. Ya ce wallahi tallahi kaidin mata ya fi na maza. Inna kaida kunna azim. Kaga matan nan ita ta shirya wa Annabi Yusuf duk abin da za ta shirya. Amma sai tana cewa me? Shi ya neme ni.
Man arada bi ahlika su'an.
Ma tana kuka, ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw azabun alim. Ai me sakamakon wanda ya nemi iyalinka da mummunan abu, ko dai a masa azaba ko a kai shi gidan yari. Jama'a, amma kuma waye mai laifi? Ita ne mai laifi. To jama'a, kowa je ta addu'a Allah raba shi da kaidin mace.
Amin.
Kuma ko matarka ce fa ta tashi ma kaidi, zaka sha mamaki.
Tabbas.
Don haka Allah ya shiga tsakaninmu da kaidin mace. Kaidin mazan ma Allah ya shiga tsakaninmu da su.
Amin.
Amma dai musamman na mata, muna roƙon Allah, Allah ya tsare mu.
Amin.
Yanzu kuna ga abubuwan da yake ta faruwa a social media, kuna gani ko?
Na'am.
A wata ƙasa. To in abun ma dai ya tabbata, amma sai da wani abu ya fito ta fitar da abun ko? To Allah ya tsare mu.
Amin.
Lokacin yayi, in Allah ya kai mu gobe da za mu shiga karatu ga dangadan.
Na'am.
Muna fatan Allah madaukakin sarki ya kai mu lafiya. Amin.